Assalamu alaikum. Hayyakallah.
Kamar yadda muka saba, Kado Estate Muslim Forum kowane wata, kamar yadda kuka sani, muna gayyatar 'yan uwa domin mu zo mu zauna mu ji daga masana kan abubuwan da ya shafi addinin.
Jakata ga ta.
Yauwa, muna kuma ba da haƙuri saboda ɗan tsokaci da muka samu kafin a fara. Saboda haka ba za mu ɓata lokaci ba, zan gayyaci shi chairman na wannan session domin ya gabatar mana da lecturer bayan ya ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan maudu'i. Ambassador, bismillah.
Ɗauke ka ba gida ne ba?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Da farko muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon shirya wannan majalisi da kuma samun damar halartarsa. Godiyarmu ta biyu ta tafi ga su jami'ai ko kuma shugabannin ita wannan ƙungiya ta kwamitin kula da wannan masallaci mai albarka. Wannan ƙoƙari da suke yi na shirya irin waɗannan muhalarori domin a samu fahimtar addini ba ƙaramin hidima suke wa musulunci ba. Domin sai an yi irin wannan muhalarar za a iya samun fahimta game da abin da addinin yake ciki. Addinin musulunci abu ne mai faɗin gaske, ba zai yiwu a ce ka san komai ba lokaci guda. Amma halartar irin waɗannan wurare masu albarka, za ka samu malamai sun rairayo littattafa barkatai, sun harhaɗa, sun yi abin da ake kira summary, sun zo maka da shi a ɗan takaitaccen lokaci, sun baka ilimi mai ɗimbin yawa ba tare da ka sha wahalar neman sa ba. Saboda haka sai mu gode musu da wannan himma da suke shiryawa duk wata ake wannan muhalara don a faɗakar da 'yan uwa. Musamman shi shugaban wannan kwamiti, na sha haɗuwa da shi in ji kullum tunaninsa akan ya za a yi a kawo wani ci gaba na musamman a wannan masallaci. Ina jin da yawa shawarwari daga gare shi da kuma wanda ake tafiyar da al'amuran. To ta nan ne ma ina jin ya ɗan sami zato ko ni ma malami ne da ake shirya irin wannan abun ya kama ya kira shi. To amma alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya tabbatar da su akan wannan alheri da aka fara, Allah kada ya gajiyar da su. Domin ma kana lillahi dama wa ma kana li ghairihi in fasala wa fasala. Duk abin da ake yi don Allah zai dawwama a ta yi. Kuma yin abu don Allah ba wai sai an yi da yawa ba. Ko kaɗan ɗin aka samu mai amfani ta isa, abin da za a iya wanda za a ɗore a kansa, ba wanda za a yi yau kuma a ji shiru an kasa ci gaba ba. Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda kuma suka halarta, musamman shi babban shehi, ba ni da wani abu da zan faɗa a kansa illa cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta. Da ni da shi duka abin da ya jawo suka samu akan wannan maudu'i saboda ganin a aikace harkar kusan rabin rayuwarmu duk akan harkar sha'anin hajji take. Shi ga irin matsayinsa a sha'anin hukumar alhazai, ni kuma ga matsayina, na zauna a Jidda shekara wajen 9, kuma duk wani abubuwa da ake da ya shafi hajji da ni ake yi fi'iliyan.
Kuma ita hajji, kamar da kuka sani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Khuzu anni manasikakum." Bai ce ta'allamu minni ba, ya ce "Khuzu anni", take from me, ma'ana emulate what I do. Ba abu ne da za ka karanta a littafi, ka karanta Muwaɗɗa, ka karanta Izziya, ka karanta Muktasar, ka karanta waye, wai ka tafi Makka kai malami ne. Sai a cilla, sai a yi gabas, an tafi Safa da Marwa, sai ka cilla ka tafi abin nan, ya sunan uban nan, Jihar Mansur, baka sani ba. Saboda baka san abun ba iliyan. Saboda ita hajji ga baki ɗayanta practically Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutane, ya nuna musulmai abin da za su yi. Saboda haka duk karatun da za ka yi theory, practically sai wanda ya je gurin ya halarta zai gane me ake nufi. Saboda haka babban shehi an dace da zai gabatar da wannan lecture, shi ma duka mu'amalolinsa sun fi yawa a can. Saboda haka ya ƙarƙare abin da zai faɗa. Ba abu ne da sai an bi littafi ba, zai ba da maganganu summary ne na shawarwari da kuma faɗar falalar waɗannan muhimman gurare. Har yau ba sai an tsaya an gaya maka ina ne falalar Madina ko falalar Makka ba. Duk musulmi ya san cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta mana sallah. Sallah ina muke kallo? Alƙibla. Ina ce alƙiblan? Ita ce Makka. Makan nan menene a Makka? Ɗakin Allah ne. Ɗakin Allah me ake yi? Ibada. Wace iri? Sallah da karatun Ƙur'ani da kuma azkar. So iya wannan ma aka gaya maka ka ci jaraba, ba a neman a sake wani abu. Menene Madina? Madina guri ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabarinsa yake da kuma masallacin shi. Muhimmancinsa a addinin Musulunci ba sai an faɗa maka ba. Domin aka ce Allah kuma aka ce manzon Allah, ba ka da yadda za ka samu ƙofar shiga gurin Allah sai ka bi ta hanyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in an ce maka Madina, ka san muhimmancinsa, ka san darajarsa, ka san ɗaukakarsa. To amma mu'amalolin ya za a yi ka gane wannan daraja a aikace, kai ma ka ƙudure a ranka ga abin da ka zo yi. To shine abin da za mu saurara, babban shehi zai mana bayani a kai. Allah ya ba shi ikon bayyana abin da za mu amfana da shi, wanda kuma za mu ƙaru. Allah kuma ya saka masa da alheri da ma ya amsa zai zo yi wannan muƙabala. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugabanni na forum da kuma ambasada da sauran 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambasada wurin gabatarwa ya kusa gama lecture. Wurin gabatarwa ya kusa gama lecture. Ko ba haka ba? Ya yi summarizing abubuwan da za mu faɗa. Ko da yake maganan ƙasa mai tsarki, Makka da Madina, magana a kansu. Wannan lecture ba mana magana aikin haji ba ne. Yadda za a yi aikin haji da ƙa'idodi na aikin haji, abin da yake wajibi, abin da yake farilla, abin da yake sunna da mustahabi da sauransu. Ba shi ba ne maudu'in wannan lecture tamu. Lecture tamu ta saba da abin da aka saba na yawanci za a yi magana aikin haji, ko za a yi maganan Makka, ko za a yi maganan Madina, za ka ji an koma ƙa'idoji na aikin haji da umra da kuma wato ziyara a Madina. So mu namu Abin da aka nema da yi magana a topic ne wanda yake babba mai faɗi ƙwarai. Gashi kuma ni na ga har 7:30 mata kusa. Ala kulli halin, ma la yudraku julluhu la yutraku kullu. Abinda ba a iya riskar shi duka, to kuma ba za a bar shi duka ba, sai a yi abinda ya sawwaka. To shi ne za mu ɗan taɓa inda muka tsaya, wala Allah wani lokaci kuma sai a sake waiwayowa, a sake waiwayowa domin ci gaba da inda aka kwana. To, Makka gari ne mai tsarki, kowa ya sani, saboda wasu dalilai kamar haka. Allah ya zaɓe ta ta zama gari mai tsarki cikin duniya. Allah subhanahu ta'ala ya kaddara haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Makka. Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Qur'ani a cikin Makka. Allah subhanahu ta'ala ya gina Ka'aba, ko ya sa an gina Ka'aba a cikin Makka. Waɗannan dalilai shi ya sa Makka ta zama wuri mai tsarki. Sannan kuma ga aikin hajji da umra ana yi a Makka. Duka waɗannan ayyuka masu tsarki a cikin Makka ake yi, don haka Makka sai ta zama gari mai tsarki. Makka tana da sunaye daban-daban. Malaman tarihi sun kutsa cikin littafai sun gano cewa sunayen Makka 109. Makka tana da sunaye 109. Wasu Ƙur'ani ya faɗa, wasu hadisi ya faɗa, wasu sunayen kuma malaman tarihi ne suka natsu cikin littafai suka wato binciko mana waɗannan sunaye. Al'aradi al-muqaddasa shine abin da ake kiran Makka da Madina, ko albiqa'u al-muqaddasa. Duka abin da ake nufi da su wato wurare wanda suke masu tsarki. Allah ya sa tsarki a Makka, a waɗanda suka yi niyyar fasadi ciki Allah duk ya karya su. Abrahata ya niyya ya rushe Ka'aba ma gaba ɗaya, amma Allah bai ƙyale shi ba, Allah ya karya shi. Haka na Amalika, akwai wata kabila Amalika sun so su kawo banna cikin Makka, Allah ya gama da su. Sannan kuma saɓon Allah duka an hana a cikin Makka. Makka kowa shiga amintacce ne. Daga cikin sunayen Makka albaladul haram, gari mai alfarma wanda yake kowa ya shiga ciki ya samu wannan alfarman. Inda kana dawafi kaga wanda ya kashe babanka, ba za ka yi taɓa shi ba, haramun ne ka taɓa shi. Matuƙar da ana cikin garin nan to komi haramun ne. Haramun ne a zubar da jini, haramun ne a ka kashe wani, haramun ne a yaƙi ciki, haramun ne a yanki ciyawa, hatta ciyawa cikin Makka da itacen Makka haramun ne a yanke su, haramun ne a yi farauta a cikin Makka. Daga hurumin Makka, ba cikin garin Makka kadai ba, akwai yadda ake ce hurumi. Yana na an shata, in ka nufi hanyar Jidda za ka ga inda ake akwai iyaka hurumin Makka. In ka yi can wajen Arfa duka akwai haram boundary duk an rubuta. To waɗannan wurare duka wannan ɓanna wato haramun ne a cikin wannan gari na Makka. Ba wannan kaɗai ba, ko kai nufin ɓanna a cikin Makka sai a rubuta maka zunubi. Idan ka yi nufin ka yi laifi a nan Kado Estate, in ka yi nufin ka saba ma Allah, Sai kuma Allah ya taimake ka sai ka tuba. To shikenan, da ka tuba baka yi ba sai a rubuta maka lada ɗaya. Amma a Makka in kai nufin sabon Allah, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhuqhu min azabin alim. Duk wanda ya nufin ilhad, wani sabon Allah, ya nufi kawai kai a cikin Makka, Allah ce sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Ashe Makka ba kamar sauran kowane gari ba ne. Sannan gari ne mai albarka. Allah ya sa albarka a cikin Makka. Idan ka je kai addu'a, Allah zai karɓa. In zama kai kana kallon Ka'aba kawai, ana rubuta maka lada. Ya sallah a cikin Makka zai baka lada nawa? 100,000. In ka yi sallah nan Kado, to in ka dace ka bi liman duk kun yi muwafaka, lada 25 ko 27 a lafiyar ruwaya. Amma a cikin Makka lada 100,000 za a baka. A cikin Makka in kai sallah ɗaya lada 100,000. A masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam in kai sallah lada nawa? 1,000. A Baitul Maqdisi, Masjidil Aqsa, a lafiyar ruwaya, wasu sun ce 500, wasu sun ce 250. So ala kulli halin, Makka gari ne wanda yake mai daraja, mai alfarma. In ka je ka yi addu'a, Allah wanda ya aikin haji, Allah zai goge masa zunubansa. Wa man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatuhu ummu. Wanda ya aikin haji bai rafasu ba, abin da ya shafi mu'amala da mata ko maganganu mara kyau wanda ya shafi batsa, walam yafsuq, bai fasikanci ba, bai saban Allah ba, to raja'a ka yawmi waladatuhu ummu, zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, saboda alfarma da darajar wannan gari. Ashe kaga Makka ba ƙaramin gari ba ne. Ya sannan kuma Annabi Ibrahim ya addu'a Allah sa albarka a cikin Makka. Sannan Ka'aba ɗin nan ita ce farkon gida, ɗaki ko, wanda Allah ya sa don bauta. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata ko mubarakan wa hudan lil alamin. Ɗakin farko da aka zan ibada a duniya, wannan wanda yake Bakka, daga cikin sunayen Makka akwai Bakka. Allah ce shine wannan ɗaki wanda yake a Makka, wanda yake mai albarka ne. Mun ga, wato an sanya shi don mutane, sannan kuma mai albarka ne, kan nan shiriya ne ga mutanen duniya duka. Ku haɗu gaba ɗaya, da baƙi, da fari, da bature, da jar fata, da baƙar fata, da wane ne, da shugaba, da shugaban ƙasa, duka kowa nan za a haɗu. Sannan kuma a sa kaya iri ɗaya, kwarjalle. Kowa zai sa fari. Ba ka zuwa ka sa tafkekiyar riga tun da kai babban mutum ne a nan. Riga ba ta aiki a nan. Kowa zai sa kwarjalle. Ɗan mayafi na sama, sannan abin da ba ka ɗaura a gida, a sa ka ɗaura shi. Wata rana, ɗaya daga cikin khalifofin Bani Abbas ko Bani Umayya, sunan shi ba zan iya kawo shi ba yanzu, ya yi aikin haji da 'ya'yansu guda biyu. Ina son in nuna muku taswiya, wato daidaituwa tsakanin mutane. An taho aikin haji a cikin Makka ko a Madina, duk mutane ɗaya suke. Khalifa shi ne wannan khalifa na ƙasar musulmi duka a wannan lokaci. Da ya aikin haji, ya zo ya ɗawafi, ka san daga ɗawafi sai me? Sai sa'ayi. Sa'ayi ga yanda yake ko? Ga Ka'aba nan, in ka gama sa'ayi sai kai haka, ka tafi inda yake almas'a tsakanin Safa da Marwa. Da ya tafi, ya gama ɗawafi, kamin ya tafi sai ga wasu mutane zaune. To dama an riga an sanarwa cewa a Ka'aba bayan rasuwar Abdullahi bin Abbas, wanda zai yi wasiya, wanda zai yi fatawa a cikin haramin Makka shine Ata'u bin Abi Rabah. Shine malamin, ɗalibin Abdullahi bin Abbas.
Lokacin Abdullahi bin Abbas ya rasu, shi hukuma ta ayyana shi kaɗai zai ba da fatawa kan kowane sha'ani na shafi addini, aikin hajji da komi. Baki ne kuma, coincidentally ko ya dan uwanmu ne baki daga Habasha, yana daga cikin bakake da suka yi zarra bayan Bilal, sai abin da sai Ata bin Abi Rabah, shi cikin tabi'ai yake. Shikenan wannan khalifa sai ya zo sai ya zauna inda mutane suke zauna a ƙasa a nan harami. Da ya zauna sai ga wani mutum dattijo, ya dattijo ƙwarai, duk mutane yana nafila sun zagaye suna jiran shi. Da ya gama nafila ya juyo ya fuskanci mutane. Shi ma khalifa yana cikin wanda aka fuskanta. Khalifa ya ce hayyallahu shaykh, ya ce Allah ƙara malam doguwar rayuwa. Shi kuma Ata bin Abi Rabah ce hayyallahu al-khalifa, ya shi ma khalifa Allah masa doguwar rayuwa. A shi kenan sai ya masa tambayoyi. Ya gashi cikin talakawa, ya kowa da kowa yana nan. Ya tambaya ina hukuncin kaza na haji, ina hukuncin, duk ya bashi amsa. Baccin sun tashi sun kama hanyar Safa da Marwa, sai cikin yaran sai ake yi kuwa, ya ku mutane ana tunatar da ku babu wanda zai yi fatawa a cikin haramin Makka sai Ata bin Abi Rabah. Ana ta tunatar da mutane ana gaya masu. Sai cikin 'ya'yan khalifa sai ya ce a'a baba, wannan wane ne Ata bin Abi Rabah? Mutumin da yake da shi muka je muka gani ya mana fatawa ma, ya za mu tsaya ga wani mutum mun je gaban shi mun kaskanta da mu da kai, shi bai ma damu da mu ba. Ai da mun je, shi yaro ya saba khalifa ana girmama shi ko? Eh, khalifa ya je, ka san khalifa ya zo dole a girmama shi. To ya ga ya zauna gaban bakin mutum tukururu iri na da kai, eh, bai damu da shi ba, kawai ce hayyallahu khalifa. Sai ya ce ya kai ɗana, ya ne in ji shi khalifa, ya kai ɗana. Ya ce ai baka sani ba, ai wannan da kaga muka je muka kaskanta gaban shi, kaga kaskancin mu gaban shi, mun zauna inda kowa da kowa ya zauna, ya shi na Ata bin Abi Rabah haɗin. Eh, shi ne kaji ana fatawa ana yi kuwa cewa kada wanda ya yi fatawa a cikin haramin Makka sai shi, ai shi ne. Sannan kuma ka gane kai ɗana, ka di falal ilimi. Kaga wannan gashi baki, asalinsa bawa ne, amma kuma ka diba ka gani yadda Allah ya ɗaukaka shi. Gashi ya zo, duk wanda ya zo Makka, mutanen garin Makka da wanda suka zo Makka aikin haji, kowa dole ya saurare shi. Ya ce ba su ba ma hanni khalifa, kaga mun je mun haɗu gabansa. Saboda haka yaro, ta'allama ilm, ka je ka koyi ilimi. Mun fahimta ko? To wannan Makka kenan, wanda ya shige ta duka duka ɗaya yake. Ka'aba shine farkon ɗaki wanda aka gina domin ibada. Ya zo cikin hadith, قال الإمام أحمد حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر قال قلت يا رسول الله. أبو ذر يتي يا من ذا الله، أي مسجد وضع في الأرض أول؟ Wani masallaci ne aka fara ɗorawa a cikin ƙasa don ibada? Kala al-masjidul haram, masallaci mai alfarma, ya masallaci mai albarka shine wannan ɗaki. Qultu thumma ay, nace sannan sai wane? Qala al-masjidul aqsa, ya masallaci na Aqsa, wance wanda Yahuda suke hana ibada ciki, sannan sai shi. Qultu kam bainahuma, to nawa ne shekaru tsakaninsu da soma gina Ka'aba? Ka'aba an ce Allah ya saukar da ita daga sama, wasu suka ce a'a, mala'iku ne suka gina ta. Mun gane ko? Sannan aka yi ruwan dufanu, aka ce wata ruwa aka ce an ɗauke ta, wata ruwa aka ce ta shahe. Sannan kuma aka sa Annabi Ibrahim bayan ga ruwan dufanu ya sake gina ta. Mun fahimta ko? To don haka sai ya ce shekaru nawa ne tsakanin Ka'aba da Baitul Maqdis, wato Al-Masjid Al-Aqsa? Sai ya ce 40 sana. Tsakanin gina Baitul Maqdis da Masjidil Haram shekara 40.
Qultu thumma ay, nace to bayan wannan masallatai biyu, wani masallaci ne kuma ya fi daraja ko wanda aka kafa don ibada? Ƙala, sai manzo Allah ya ce thumma haythu adraktaka salata fasalli fa kulluha masjid. Sannan duk inda sallah ta riske ka to kai sallah, domin ko ina masallaci ne. Mun fahimta ko? Don haka Ka'aba ita ce farkon masallaci wanda aka saukar domin ibada a cikin duniya duka. Na yi bayanin cewa ga yadda aka gina Ka'aba, ko Allah ne ya saukar da ita daga sama, ko mala'iku suka gina ta, sannan kuma bayan ruwan tufa ne aka rushe ta rushe ko aka ɗauke ta, sannan kuma Annabi Ibrahim shi da ɗansa Ismail suka sake gina ta. To mutanen duniya ko yana son Makka, haka ne ko ba haka ba ne? Musulmin duniya, kowa zuciyarsa yanzu da zaka je aikin haji ko ka je umra, ka je ka sha kashi, ka san aikin haji da umra sai an wahala. Wani dattijo suka je umra suka yi kawai, aka yi dawafi, aka yi sa'ayi, yana biye da su da dattijo shekara wajen 70, su kuma duk matasa. Sai wani ce, kai Alhaji, ka yi ƙoƙari wannan aiki, mu ma yara da yake mana da ƙarfi a jika ya muka ƙare, bare ka kaga muna ka. Sai ce ni ma Panadol ne na sha. Wato aiki ne yana da wuya, in kai ka dawo jiya jiyan nan ka sani. Duk wanda ya wani malami ya ce abubuwa guda huɗu wanda ya yi su ya ce bai wahala ba, to bai gama gaskiya ba. Wanda ya aikin haji ya ce ma bai wahala ba, bai faɗi gaskiya ba. In kana so gobe ka je ka jarraba, ko wannan hajjin ka tafi ka gani. Ka fitan na a fita Mina, daga Mina a tafi Arafa, daga Arafa a dawo Muzdalifa, daga Muzdalifa a dawo Mina, daga Mina a tafi Makka. Mina bayan jiha Jamrat, kana a gangara a Makka. Wannan aiki ba ƙarami ba ne. Duk in ka ga mutanen da ka sani in kuka haɗu Makka bayan an wannan yawon, sai ka ga duk sun yi kaca-kaca. Wani ya yi buki kirin, wani ya rame. Saboda abin is very hectic, hectic exercise ne. Ba mai sauƙi ba ne ba. Don haka, amma duk da haka nan, da kuma an dawo sai ka ji kana son ka koma. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana dawowa sai ka ji kai da ma dai zan samu in koma. Saboda zuciyar nan wannan wuri ne mai albarka. Ka diba ka gani Makka ba ta kafewa da mutane, saboda Allah ya sa albarka ciki. Duk yadda ka je ka zauna, kai nafilfili, kai dawafi, kai addu'o'i, ka karanta Qur'ani, kaga dai ka zauna, alhamdulillah ka samu abin da ka samu. Da ka hito kuma sai ga wasu yanzu ka shigo. Mun gane ko? To wannan Makka kenan da Madina, ko kuma Makka kenan, wato zakatan mutane suna ratayuwa da ita. Kowa so yake je, in ka yi addu'a za a karɓa, ko ka yi addu'a mai kyau ko mara kyau ma kai za a karɓa. Allah tsare mu da mara kyau. Shi yasa akwai wani wuri tsakanin ƙofar Ka'aba da Hajar al-Aswad. Kun san wannan ɗan rukunin tsakanin Ka'aba da Hajar al-Aswad ana ce masa Al-Hatim. Menene Al-Hatim? Da Hausa muna ce haɗama gare ko so yake kwakkwashe kowa na kowa ya riƙe. Ma'anata wato in kai addu'a ka ce Allah ya karyawa ne, ko mutum nawa ne duk Allah zai gama da su. Shi yasa ake ce wurin Al-Hatim, ko kuma Al-Hatim mai rusa zanubai. Idan ka je wurin kai addu'a, Allah na yi kaza, Allah na yi, Allah gafarta min, da sai Allah ya rushe zanubanka. Saboda haka kullum mutane zuciyarsu tana ta'allake da Makka. Kowa yana son sai ga mutum ya yi gurin duniyan nan yana tari, ya tara yau, ya tara gobe, yana son ya je Makka. Na so wani kasat wata rana cikin aikin haji na zo da shi, na sanya shi daga cikin malamin da ke ba da kisoshi, sai ya ba da wata kissa. Ya ce wata dattijuwa daga ɗaya daga cikin Asian countries, Indonesia, Malaysia, irin waɗannan su Japan, dukansu dai ‘yan fararen nan. Sai ta tarin kuɗi aikin haji kaɗan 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 kaɗan, ita dai tana so ta ga, ta zo ta ga Makka, ta zo ta ga nan ne aka haihi Manzo sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta ga nan ne aka saukar da Qur'ani, ta zo ta ga nan ne aka yi duk abubuwan da aka yi na addini, nan ne fa, nan ne asalin shi. Ita wannan shauƙi yana zuciyarta.
Shikenan tafiya lokaci aka sa lokacin tafiya, aka taho Makka, aka shigo jirgi, aka zo Jidda. Bayan zo Jidda an sauka jirgi, aka ce mata tsohuwa an zo Saudi Arabia kenan, nan ne ƙasar Saudi Arabia, nan ne Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu, nan ne ya fama da kafirai, nan ne aka saukar da Qur'ani, nan ne aka dalisa mata ce yanzu ɗin nan aka yi haka, ya ce nan ne, ce Allahu akbar, sai ta faɗi ta rasu. Ya ta gani ba ita ai ta ji daɗi ta hazo wai nan duk manzon Allah nan inda aka haife shi. Eh, murna ta kashe ta, out of excitement sai ta rasu. To wannan zuciyar mutane musulmi duka ta ta'allaka da Makka. Allah ya ce wa zan fi nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Annabi Ibrahim ya ce yayye kuwa a cikin mutane da hajji. Annabi Ibrahim ya ce yayye kuwa kowa ya ji, wanda zai je ya amsa kira da izinin Allah yayi wannan. Mun gane ko? To ka kira ka gaya mutane, ka yi musu ka yayye kuwa da aikin haji, mutane za su zo rijalan, wasu akan kafa. Mun gane ko? Da ba ƙasa ake tafiya ba kafa. Daga nan a yanka ta nan ta Sudan, wani sai ya shekara 10. Ta Yarwa ko a Maiduguri? To ta can ake bi, arama shi ka taɓa bi. To ta nan ake bi, wani sai ya shekara 10 kafin ya dawo, wani kuma daga nan ma ya zauna Sudan. Ko ba haka ba? To wa'adhin linnasi, wa'adhin ko fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin, ko za su zo akan dukkan wato raƙumi mai ɗan fafaran mara, wanda yake idan ko doki ka gani in ya ba a bari doki na sukuwa ba a bari ya ci abinci ya ƙoshi. Ɗabi'a wanda ya ƙoshi ya ce ya cika ciki rago ne ko? Sai ya bai ci ko mutum ne fa. Inda ka sake ka cika cikin ka sake abin nan da sai ka ta yawan bacci. To doki ko raƙumi ana son ya sukuwa, ana son ya tsere ya yi ƙoƙari, to sai a takura shi ba a yawan bashi abinci, kada ya ci ya cika ciki. Ya sannan kullum ana training da shi. To za su zo mutane za su zo akan kafa zuwa aikin haji, wasu za su zo akan raƙumi mai ɗan fararen mara, sannan kuma su zo daga kowane yanki na duniya. To don haka rayuwar mutane kullum tana nan, musulmi, rayuwar musulmi tana rataye da Makka. Sannan Makka ɗin nan wato an haramta ta ga wanda yake ba musulmi ba. Haramun ne wanda yake ba musulmi ba ya shiga Makka ko ya shiga Madina. Akwai yadda na gaya muku, akwai iyaka, akwai boundary da aka rubuta, an ce a nan haramun ne in za ka zo ka shiga Madina, sai a ce wanda daga a nan kafiri baya wucewa. Haramun ala ghairil muslimin, haramun ne akan wasu wanda suke ba musulmi ba, ba za su wuce nan ba. Shi ya sanya Saudi Arabia, a sorry Madina, wannan asibitin nan sananne ko Saudi German Hospital, da suka zo su gina ta Madina sai da aka fito wajen harami, domin akwai kafirai likitoci, wasu daga Germany, wasu daga India, wasu daga ƙasashe na wanda ba musulmi ba, tunda ba su shiga Madina, don haka sai da aka fito wajen harami nesa. Sannan sai aka zo aka gina ta, dan ya zo daidai inda aka ce nan kafiri bai shiga, to sai ya dama, sannan sai ya cimma inda asibiti take. Sannan kuma kamar yadda na ambata, in ka yi laifi a cikin ƙasa mai tsarki, a cikin Makka, a cikin hurumin Makka, Allah zai ninninka maka azaba. Ya za a ninninka azaba? In ka yi aikin alheri za a ninninka maka lada, in ka yi aikin sabon Allah za a ninninka maka azaba. Shi yasa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce, ni ba zan iya zama Makka ba. Ya ce domin Makka garin da yake da kai tunanin sabo, za a rubuta maka zunubi. Ya ce na yi son in zo dai in na yi umra ko ne hajji in koma. Amma Makka tana da wahalar zama. Amma ka dibe kuma mutanen ɓannar da suke a cikin Makka. Ka diba ka gani ɓannar da ake a cikin Makka, wanda suke zaune cikin Makkan da wanda suke daga nan waje. Abun ma ya ɓaci ya ɓaci, har ma wanda suke ɗan ƙasa.
Ko ba haka ba? Duk wannan tahiya ta yi nisa, wannan daraja ta Makka ba ganin ta ake ba. Bari ba ku wani labari na ban mamaki. Wani mutum ya gaya min cewa a nan cikin Abuja, abokin ya aikinsa wata 'yar kudu ce. Shikenan wata rana sai ta zo ofis ta naɗa kanta kamar musulma. Idan ga ta fara kuma sai ta yi kamar balarabiya. Sai ce kai, amma naɗin nan ya maki kyau, kamar kin sa irin gyalen da Larabawa suke sawa. Sai ta ce a to ai ni ma ai balaraba ce. Sai ce a ban gane balaraba ba. Kike nan Najeriya ki ce balaraba, ki ce ai ni na je Makka. Kin je Makka? Ya ce eh na je Makka. Baka yadda ba ne? Ya ce a ban yadda ba. Ya za ki ce kin je Makka? Ta yaya za ki je Makka? Ta ce na ko je Makka, amma ba na ƙara wani bayani, gobe zan kawo maka fasfot ɗina, za ka ga bisa ta Saudi Arabia ciki. Shikenan gobe kuma ta zo, sai ta zo da fasfot. Ta zo da fasfot sai ta nuna masa, eh ka ga fejin visa inda aka samu visa, kuma ga fejin data page inda hoto na yake da komi da komi. Kaya da na je Makka? Ya ce na yadda. Kuma tana kafira. Wani mutum lalatacce musulmi ya ɗauke ta ya je har ƙofar gidan Allah da ya saban Allah da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mutumin ya san wani a Saudi Embassy, tunda ya san sunanta cikakke da ma abokiyar aikinsa ce, sai ya lallaba sai ya ɗauki fasfon nan, tana nuna masa haka ya ta riƙewa dai, ya ƙi bata, har sai da ya ɗauki fasfon nan ya haddace ta. Suna rabuwa ya maza ya je ya rubuta. Shikenan sai ya rubuta sunansa, sunanta sorry, ya rubuta sunanta da fasfon nan ta. Wani shekara ya sai Saudi Embassy. Yana zuwa sai ya ce ma abokinsa na Saudi Embassy, ku saboda Allah yaushe kuka koma baya har kafira mana ƙasa kuna ba ta bisa? Ya ce ban gane ba. Ya ce ƙwarai kau, wannan kaga na ga bizar ta da ido na yadda na ganka yanzu. Ta je Makka, kaga ga bizar ta, ga fasfon nan ta. Sannan kuma ka sani ta gaya mani ta ce sati mai zuwa ma za su koma. Saboda haka ni na yanawa, kai ne da naka yanzu, in ka bari zunubi na kanka. Shikenan sai ga shaidanin ka kuma ya kawo fasfot ɗinta da nashi, ya kawo a ba su biza. Shikenan wannan mutum dama shi ke riƙe, shi ake ba fasfot. In ka je Saudi Embassy ka san ba shiga ake ba ko? Eh, akwai taga da za ka miƙa fasfonanka. Saboda ka miƙa fasfona shi ke kamawa. Yana kamawa ko sai ya gani. Sai ga wannan goga. Goga mai banna. Shikenan don haka sai ya cafke fasfot ɗin wannan mutum da nashi. Shi dai sun ba shi visa amma ita aka hana ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da lalacewa. Don haka Makka ba a yaƙi ciki, sannan kuma wanda ya zunubi Allah zai ninninka masa zunubi, wato wanda ya saba ma Allah za a ninninka masa zunubi a cikin, wato wanda ya a cikin garin Makka. Sannan na gaya muku kowane mutum na son ya je Makka, in ya zo yana son ya koma. Ko wace shekara bai fi in kana da hali ka koma ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma na son garin Makka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Makka, ma atayyabaki min baladin wa habbaki ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghayraki. Manzon Allah ya ce me yi daɗin ki ke Makka, me yi kyawun ki, wani gari ya fi ki daɗin zama, wani gari ya fi ki, wani gari ne na fi so fiye da ke? Ya ce ba dan mutane na ba sun fitar da ni daga gare ki, da ba zan zama wani gari ba sai cikin Makka. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana son Makka, sahabbai suna son Makka, mu ma muna son Makka. Ko ba haka ba? Gari ne wanda yake in ka tafi akwai lada, kuma duk zunubanka za a goge su, za a kankare maka su, haka za ka dawo salin alin sai in ka girba wasu. Amma dai in ka tafi kai aikin haji, aikin da yake wato abin nan alhajjul mabrur, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ba haka manzo sallallahu alaihi wasallam ce ba?
Haji wanda yake karɓaɓɓe, wato baya da sakamako sai aljanna. Don haka wanda zai tafi aikin haji, har dai wannan aikin haji wanda yake mai tsada yanzu. Tun ana yi in the 80s, nawa ake aiki ya kai ₦1,000 in the 80s. Wanda suka je in the 80s, ko ya kai dubu kaɗan ya wuce ₦1,000. Lokacin Shagarin nan. Eh? 800, eh, lalle an ce 800 da ɗan wani abu. Lokacin Shagarin nan. Dattawa irin mu sun sani ko? Dan muna mun yi wayo sannan. Don haka daga cikin sunayen Makka akwai albaladul amin ko kuma albalad al-ma'mun. Wa tin wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad al-amin. Ko ba haka ba? Wannan gari amintacce. Wani yaro ya ɗauke mu cikin dare daga Makka zuwa Jidda. Tafiyar dare za mu dawo gida. Sai ce, a Makka nan da kake gani, ko babu komi, Allah ya ba mu wani abu. Na ce, mene ne? Ya ce, al'amnu wal aman. Akwai al'amnu wal aman. Akwai zaman lahiya, akwai aminci a cikin Makka. A cikin Makka ne kadai za ka ga mace ƙarfe 2 tana tafiya cikin dare, ko za ta masallaci ko cikin unguwa, ƙarfe 2 na dare. A cikin Makka ne ko Madina, 2019 kafin annobar COVID, shine last haji da aka yi a waziya, muna Madina, ƙarfe 2 na dare, tunda ka san sana'a mu ta aikin haji, mu ba mu bacci da dare. Kullum ka je wannan ofis, ka je wannan ofis, a kira ka nan, muna ta yawo dai cikin dare, bacci mu sai da safe. Ƙarfe 2 na dare mun dawo ofis, sai na ga 'yan yara 'yan ƙanana, dukkan su 'yan shekara 7, 8, 9, 10, suna ƙwallo ƙarfe 2 na dare a cikin Madina. Na ce, Allahu akbar, wai kai, wai yaro da ganin wani gari, da ganin wani binni, ka san ya hi naka. Ko ba haka ba? Da ganin wani binni ka san ya hi naku garin. Mu yanzu wane ne zai iya, ko kai goga mai ƙarfi? Ku diba ga wani tashi hankali da na gani kwanan nan, ina ne, wani gari ne aka ce a Kaduna, ina jin wurin Rigacikun, wani wurin an anshe masa handset, aka datse masa hannu haka. Handset ɗin ya faɗi, hannun ma ya faɗi, shi ma ya faɗi, suka ɗauki handset ɗin suka wuce. Ina mu, ina aminci cikin wannan ƙasa? Ba mu da aminci. Amma Makka da Madina akwai aminci ciki. Har yanzu shine garin da yanzu in ka ga dama ka tashi kai tafiya daga Abuja kamar nisan Maiduguri, ba ka tsoron kowa sai Allah kaɗai. To wannan duka sai Makka, sai Madina za ka iya samun wannan. Daga cikin sunayen Makka an sa mata albalda ko? Balda, albaldatu. Wai Qur'ani ya zo da shi. Inna ma umirtu an a'buda rabba hadhihi albalda alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin. Wato amma umarni in bauta ma wannan gari, ubangijin wannan gari. Allah shine ubangijin ko ina ko? To amma umarni, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, umarni in bauta ma ubangijin wannan gari albalda, wanda ke shi haramta ta. Ba yaƙi ciki, babu kashe-kashe, babu ɓanna, babu sata, babu duka, duk abin da yake ɓanna ne, Allah ya haramta a yi shi a cikin Makka. Shi yasa baccin abubuwa sun yi nisa. To da ko ina in kana son ka aje kuɗinka ma sai ka aje a waje. To amma da yake yanzu tukurare da yawa sun je. Tukurare ɗin nan, akwai tukurare na Afirka, akwai na Egypt, akwai Pakistan, duk ƙasashen nan suna da mutane, miyagun mutane da ke cikin Makka. Ana harami, ana ɗawafi ma, sai a yanke maka aljihu in baka yi hankali ba. Handset ɗina na farko ba taɓa yi ma sata handset ba, sannan Nokia ɗin na wadda ake pushing, kun tuna ta? To shi ne handset ɗina na farko da aka sace a cikin Makka, ranar Juma'a, a cikin harami. Saboda haka yanzu gari Mutane da ba su tsoron Allah saboda imani ya yi nisa, tahiya ta yi nisa. Don haka ɓanna tana nan cikin Makka, ana yin ta kala daban-daban daban. Wallahu musta'an, sai dai wanda Allah ya tsare shi. Ni ma an taɓa yi min sata aljihu. Wasu mutanen, na je Shahar Mansur daga nan bakin harami da azumi. Akwai wani shago da na je in so wani abu, na manta ko menene. Da na je ina tsaye na so na dawo, ina zaune ina tsaye ina jiran bus. Sai ga bus ta zo. Da ta zo ana ɗauka ta can gaba, sai ga wasu kamar dama suna trailing ɗina ne. Su ma sai suka shigo. Sannan bus na yawo a Makka yanzu, ba bus ba ta yawo a Makka, an hana, kamar yadda aka hana a Abuja, sai dai ƙananan motoci. Shikenan na shiga na zauna, sai su uku suka shigo. Yadda nake zaune, kujerar take next to me karariya kujera ce ta kare, ba ta daɗin zama. Suka shigo, na ce masu, "A'a, ya za ka zauna nan, kujera ta kare, ga wuri ciki, ka koma ciki muna." Ta, "A'a Alhaji, anan ya ishe ni." Eh, mutanenmu ne na nan Najeriya. Yana cewa ko she ga wuri isasshe, dan me za ka zanna nan, kujera tana ta girgira da ita? A ba komai Alhaji, anan ma ya ishe ni. Ashe yana sai ya wanke ni ne, ni ban sani ba. Saboda haka a cikin aljihu na, wannan aljihu wannan ɗauki na baka na gefen riga, akwai hankacif da wasu 'yan riyalai 'yan kaɗan, inda Allah ya taimake ni kenan, domin ba na sa kuɗi dama ni sai basement, sai aljihu na ƙasa, ko gida nake sai aljihu na ƙasa nake sa kuɗi. To saboda haka suka ga ɗan tulin hankacif, sai suka yi tsammanin kuɗi ne, ba su san cewa wannan ba bakon Makka ba ne. Masha Allah, na san halin da ake ciki. Da suka zo suka matsaye ni dai na ƙyale su, kuma ni ban taɓa kawowa cikin zuciyata ba, tunda na saba ina gari wanda yake albaladul amin, an haramta duk wata ɓanna ciki. Saboda na saki jiki, muka yi ta labari. "Alhaji, daga ina kake?" Na faɗa kaza kaza, muka ta dai labari. Na ce ni Abuja nake so, kuma suka faɗi wani gari, ba zan gaya muku garin ba tunda sun man sata. Shi kenan sai suka ɗauki hankacin nan da wannan 'yan riyalai da ke ciki. Na tafi ina ɗan jin alamar mura. Kamin ya shiga hotel, sannan da yake da 'yan ƙananan shagunan nan ba a kore su bakin harami. Ya suna yin ti, sai na ce bari in ɗan sa kofin ti, muran nan ɗan gasa makoshi kila za ta tafi. Ya na taɓa nan ba kuɗi, na zagaya nan babu, na ta bincike bincike, ashe kuɗi an kwashe. Saboda haka aminci yanzu mutane wanda suke ba sa tsoron Allah, wato sun riga sun cire amincin da ke akwai. To yanzu babu shi a Makka, Allahumma illa man rahima rabbi. To Makka ana ce mata albaladul haram, kamar yadda waccan aya ta ambata ko?
Tunda segment biyu ne, na ga an Makkan da yawa, ko za a tsallaka Madina kuma ɗan ɗana wani abu.
To, chairman ya ba da shawara, tunda segment biyu ne lakcan, akwai Makka, akwai kuma akwai Madina. Tun da gashi ha 8 ta yi. Ya ce ko za mu je mu shiga Madina kuma, ita Makkan a bata haka. Da ina ganin za mu bi dama na gaya muku karatun mai yawa ne ko? Domin tarihin Makka ko kuma kasancewa ta gari mai tsarki, wato akwai ayoyin Ƙur'ani, akwai hadisai, sannan kuma akwai maganganu na malamai da suka yi. Idan haka yana ganin tun da malam ya ba da shawara tsaya nan, to za mu tsaya insha Allah, sai kuma mu shiga almadinatu almunawwara. Nan da ake kiran sallah ko tukuna? Eh? Wa sai an gama? To shikenan. Za mu tsaya nan, bari kuma mu dibi tarihin Madina insha Allah, shi ma a gurguje. Abin yana da yawa, sai dai a ta yi a gurguje. Wannan damen kan duk Madina ce.
Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora. To, almadinatul munawwara, Madina mai wadda take mai haske. Yayi. Bayan Makka sai Madina. A manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta Madina kamar yadda na Ibrahim ya haramta Makka. A cikin Makka ba yaƙi, ba kashe-kashe, ba zage-zage ko gardama ma kana aikin hajji an ce kada ka yi. Itacen gari ma kada a yanka, dabbobi ma suna da ‘yanci, tantabara ga ta nan kamar ta hau kanka ba ka iya taɓa ta. To wannan ma manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya mai da Madina a haka. Ya roƙi Allah ya ce, Allah, Annabi Ibrahim ya sa Makka muharrama, ni ma na haramta Madina. Na haramta Madina, amma kamin nan bari mu debi sunayen Madina, kamar yadda muka debi sunayen Makka. Madina ita ma tana da sunaye, sunayenta ba su kai kamar na Makka ba ga yawa. An mata suna da Almadina ko? Asalinta da can me ake ce mata? Yathrib. Asalinta Yathrib, da can kayan zuwa musulunci ana ce mata Yathrib. Daga baya zuwa musulunci Allah ya maida ta Almadina. Allah ya ce wa man hawlakum min al-arabi munafiqun. Akwai daga wanda suke gefen ku wanda suke yan ƙauye, mutanen ƙauye akwai munafikai a ciki. Wa min ahlil Madina, haka nan cikin mutanen Madina ma akwai munafikai. Abdullah bin Ubay bin Salul dan Madina ne ko? Maradu alan nifaqi, sun kware kware akan munafici. La ta'lamuhum, Allah ya ce kai baka san su ba kai manzo sallallahu alaihi wasallam, amma nahnu na'lamuhum, mun san su. Saboda haka mahallin shahid Allah ya ce wa min ahlil Madina. Ashe Madina suna ne wanda Allah ne ya mata shi a cikin Qur'ani. Sannan an ce mata Taba. Mun gane ko? Taba. Wannan akwai hadisi daga Hamid as-Sa'idi radiyallahu anhu kala aqbalna ma annabi sallallahu alaihi wasallam min gazo Tabuka, mun jiyo tare da manzo sallallahu alaihi wasallam daga yaƙin Tabuka, hatta idza ashrafna al Madina, har lokacin da muka tsinkayo Madina, kala hadhihi Taba wa hadha Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Manzo Allah ce wannan ita ce Taba, wannan kuma dutsen Uhud ne, yana son mu muna son shi. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ma Madina suna da Taba. Sannan kuma an mata suna da Taiba. Taiba wancan Tabatun ko wannan kuma Taiba ko Taibatun. Shi ma akwai hadisi akan haka daga Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam kala innaha Taibatun, yani al-Madina, sunanta Taiba, ita Madinan nan sunanta Taiba. Wa innaha tanfi al-khabatha kama tanfi an-naru khabatha al-fidda. Ita Madinan nan tana kore kazanta. Mugu mutum bai zama Madina sai ji ta dame shi. Zai zo can gaba wani hadisi ya ce Madina tana kore mazaje miyagu, kamar yadda wuta take korewar ƙazanta ga azurfa ko ga bakin ƙarfe. Idan an sanya ana ƙira, duk dattin zai fita ko? To haka Madina mugun mutum bai iya zama ciki, sai ya ji ta dame shi. Mun fahimta ko? Don haka manzon Allah ya mata suna Taiba. Wannan hadisi Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Haka nan an mata suna Addir'u Alhasina, wato sulke mai inganci, ingantaccen sulke. Mun fahimta ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mafarki, ra'aytu li ka ne fi dir'in hasina, na yi mafarki kamar na shiga surke, za a yaƙi, na shiga wani surke mai amintacce. Wa ra'aytu bakaran munahara, sai na ga wasu shanu kuma duk an yanyanke su. Fa awwaltu anna dir'a alhasina almadina, sai ne fassara cewa To sulken nan amintacce shine Madina. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana Makka, kafirai na ta faɗa da shi. An ci mutuncin sahabbai, shi ma bai tsira ba. Kun san da abin da aka yi masa a cikin Madina. Har yana sujuda an sa masa mahaifar raƙumi ga wuya. Yana sujuda cikin sujuda. Aka sa kafirai suka ɗauko abin da mahaifar raƙumi aka ɗora masa. Sannan duk musulmin da ke nan sun kasa cirewa. Domin ka taɓa, ya ka taɓa rigima. Ya kafirai za su kace kace da kai. Saboda haka sai dai aka ga diyarsa Fatima, aka ce ga can abin da aka yi babanki. Yana sujuda, aka ɗauki mahaifar raƙuma aka ɗora masa, sai dai ita kaɗai ta zo ta cire. To sai aka ce to tashi ka bar wannan gari, ka koma ga wani gari sulke ne, ya can ba wanda zai ci mutuncinka. Don haka manzon Allah ya ce na fassara wannan mafarki da wato sulke wanda yake mai ƙarfi amintacce. Sannan mata suna da mudkhala sadiqin, wurin shiga na gaskiya. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, ka shigar da ni wurin shiga na gaskiya. In na baro maka na hijira, ka ni wuri na gaskiya inda zan zana sami aminci. Sannan ka fitar da ni wuri na gaskiya. Wuri na gaskiya na aka ce shi ma Makka. Sannan ka sanya mani wato wata hujja take ko wani ƙarfi da wani taimako. Mun fahimta ko? So mudkhala sidiqin yana daga cikin sunaye na Madina. An ce mata addar, gida. An ce mata ita kanta Madina ma an ce mata imani ce. Allah ya mata suna da al-iman. Mun gane ko? Wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Wanda suka zauni gari, suka zauni gari shine garin Madina. Wal imani kuma suna zaune cikin masu suna da imani, ko kuma suna cikin gari wanda ya imani. To suna sa wanda suka hijira zuwa gare su, su ne mutanen Madina, al-Ansar. Domin ko kafin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, wane ne ambasadan farko zuwa Madina? Mus'ab bin Umair. Shi Mus'ab bin Umair shine ambasadan farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koshi Madina. Yace Mus'ab, tashi ka je ka yi ta wa'azi tun kafin in zo. Domin dama can kun san akwai wanda suka wa delegates wanda suka zo daga Madina suka samu manzo sallallahu alaihi wasallam suka bashi amincewa ta so zo hijira za su taimake shi. Don haka je ka shiga cikin su kai ta musu wa'azi. Don haka ko kafin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin Madina, wato akwai imani, akwai kuma masu imani. To waɗannan su ne sunayen Madina kamar yadda ya zo cikin hadisi yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Sannan kuma an ayyana wato boundary. Mene ne boundary da Hausa? Iyaka. An bayyana iyakokin hurumin Madina. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce Allahumma inni uharrimu ma baina labataiha. Ya Allah, ni na haramta abin da ke tsakanin baƙaƙen duwatsu na Madina. Haramun ne duk abin da aka haramta a yi a Makka, Allah ni ma na haramta a yi nan a Madina. Mun bayyana ko? A wani hadisi ya ce almadinatu haramun ma bayna airin ila thawr. Madina ita ma hurmi ce, kamar hurumin Makka, tsakanin dutsen Ayir da dutsen Thawr. Dutsen Ayir shine yake kudancin Madina wajen Zulhulaifa. Mun gane ko? Shi kuma wato dutsen Thawr shi kuma ga can gehen Uhud. Ya za ga ɗan dutse zagaye haka, kamar zagaya shi aka yi, yana nan ɗan ƙarami. To shi ne ga nan gefen Uhud. To manzo Allah ce tsakanin wannan dutse da wancan dutse na Zulhulaifa can hanyar Madina, zaka hita gari zaka Makka, hanyar Makka. To manzo Allah ce duka wannan shi ma hurmi ne. Na haramta, ba a yankan itace ciki, ba a yaƙi ciki, ba ka kashe dabba, ba a farauta, ba a faɗa, ba komi. Mutanen Madina kansu daban suke ko gobe. In kana son ka karamci da aminci to ka shiga Madina. Su ko gobe kullun mutanen ƙwarai ne. Har yanzu Madina tana nan Madina. Mutanenta mutanen ƙwarai. Allah ya shirya da mu. Sannan Abin nan manzo Allah ya ce wato ya mai da Makka, ya mai da Madina hari abin nan haram. A wani hadisi ya ce inna Ibrahim harrama Makkata wa da'a laha. Annabi Ibrahim ya haramta Makka, ya mata addu'a. Wa haramtu almadinata kama harama Ibrahim Makkata, ni ma na haramta Madina kamar yadda Ibrahim ya haramta Makka. Wa da'awtu laha fi muddiha wa sa'iha, ne masa addu'a a cikin mudu, Allah ka sa albarka ga mudunsu, Allah ka sa sa'i na abinci albarka a ciki. Mithlu ma da'a Ibrahimu alayhi salam li Makkata, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga Makka, timani ma na yi addu'a ma Madina. Mun fahimta ko? To, akwai abubuwan da yake an haramta a cikin Madina kamar yadda na ambata. Ba a saran itacen da ke ciki, ba a farauta a cikin Madina, itace ba za ka, kowane icce ba za ka sare shi ba. Sai dai in dai za ka yi don ka ciye abin nan ciyawa, abin nan saboda raƙumi ko dabbobi a ci da su, wannan babu laifi. Amma haka nan ka je ka sassare itace, shi yasa ba sa itacen wuta su. Kamar mu nan ba, sai dai in kai ka shuka itacen don wata buƙata, to wannan. Amma in ba haka ba, ba ka zuwa haka ɗai ka kama saran itace. Kai ba wani ba wanda zai kama ka, Allah ne zai kama ka, domin an riga an haramta. Mun gane ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce misal Madina kalkiri, misalin Madina kamar zuga-zugi ne. Mun san zuga-zugi ko? Harrama Ibrahimu Makkata, ana Ibrahim ya haramta Makka, wa ana uharrimul Madina, ni kuma ina haramta Madina. Wa hiya kan Makka, ita tana kamar Makka. Haramun ma bayna harrataiha wa himaha kulluha la yaqta'u minha shajaratun illa an ya'lifa rajulun minha ba'ira. Yace ita ma Madina haramun ne tsakanin baƙaƙen duwatsun nata, dukkan shi na sanya shi hurumi, ba a saran itacen shi, sai dai abin da ka nema dan ka ci da raƙuminka. Wala ya qarbaha insha Allah at-ta'un wala dajjal, annoba ba za ta shiga Madina ba, haka nan kuma dujal ma ba zai shiga Madina ba. Za a sa mala'iku suna tsare bakin ƙofofin Madina da abin da tsakankanin duwatsu. In dujal ya sauka ba zai shiga Makka da Madina ba, sai dai mugun mutum in akwai shi cikin Madina zai fita ya je can ya same shi, zai samu dujal. Dan shi dujal dama wato mutane miyagun mutane yake hudda da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce munafukai za su fita samu dujal duk inda yake. Sannan kuma amma mafi yawan wanda za su bi shi mata ne daga cikin Madina, su ne za su fita su je su bi dujal. Ka san mata su sha'aninsu sai du'a'i. Wani malami yana cewa an magana ce ai sai du'a'i. Su sha'aninsu sai du'a'i. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu. Sannan kuma an hana ya tsintuwa cikin Madina, sai dai don kai nemi mai ita. Mun gane ko? Kada kai tsintuwa cikin Madina ka sa aljihu. Haramun ne kai tsintuwa ka sa aljihu, kuma ba Madina ba ko nan Kado. In kai tsintuwa dole ka saratu, amma a can ya fi tsanani. Ba ka tsintuwa ka sa aljihu. Wani mutum matar shi ta taimaka ana Madina, kun san wancan lokaci babu wayoyi mu gare mu ko? Irin wannan yan wayoyi sai dai muke ta gani in mun je can ƙasashen duniya suna amfani da ita. Mu da duka kusa kusa ne muka samu wannan yan wayoyi, sai dai mu je call cabin inda ake shiga a buga waya. Wata mata ta shiga ta buga waya, ita ko kuɗinta da ya ɓace. Ta shiga ta kira mijinta gaya mai a nan gida cewa ita fa ta zama miskina a Madina, ya guzurinta gaba ɗaya ya ɓata. Tana shiga sai ta ga wata jika, irin ahad jikan nan ta hannu pause, da ta buɗa sai daga dala, dala ke ciki da pound sterling da euro da Saudi riyal, giggan kuɗin duniya suna ciki. Shi kenan sai ta ce ma mijin, na zo na in kira ka in gaya maka ga halin da ake ciki, na zubar da kuɗi na, amma kuma gashi na tadda kuɗi a cikin jikka. Sai ya ce Allahu akbar, kin yi sa'a. Wai kin yi sa'a? Ta ce a wallahi ban yi sa'a ba. Ya ta ce ban yi sa'a ba. Ya haka dai ta ɗauki kuɗin mutane a Madina? Sha'ani ban yi sa'a ba.
Shi kenan ta ɗauki kuɗi ta je ta kai, tun da dama akwai masu kowar kabin ɗin ko wanda za su zo, in ka zo ce kabin na nawa ka shiga, na uku na shiga, to kuɗinka kaza, ka biya ka fita. Sai ta ce to ga wannan jikka na gani, kuɗi ne wani ya bari a cikin kabin na uku, ya zo ne ba ku ba shi abinsa. Don haka a cikin Madina da Makka ba a tsintuwa sai don sanarwa. In ka tsinta to ka tsinta ma kanka rikici. Mun gane ko? Wala yaltaqatu luqatatuha illa liman ashada biha. Ba a tsintuwa a cikin Makka sai dai a cikin Madina, da Makka da Madina duka duk ɗaya ne, sai dai ga wanda yake zai je ya sanar, ya nemi wanda yake da wannan kuɗi ko wannan kaya. To sannan an hana zubar da jinin musulmi. Faqad rawa Muslim fi sahihi min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qawluhu fi hadithin tawilin: Allahumma inna Ibrahim harrama Makkata faj'alaha haraman. Ya Allah, lalle Ibrahim ya haramta Makka, ya sa ta ta zama hurumi. Wa inni haramtu al-madinata haraman, ni ma na haramta Madina ta zama haramun ayi sabon Allah ciki. Ma bayna ma'azmaiha, tsakanin duwatsunta guda biyu, wato na haramta an yi horaka fiha damun, na haramta a zubar da jini ciki. Wala yuhmal fiha silahun liqitalin, ba a ɗaukar makami don yaƙi. Wala yakhwaddu fiha shajaratun illa li'alafin, haka nan ba a yanka itace, ka kakkaɓi ganyen itace ko ka yanke itacen duka ba a yi, sai dai za ka ba raƙumi abinci. Allahumma barik lana fi madinatina, ya Allah ka sa mana albarka a cikin madinan mu. Allahumma barik lana fi sa'ina, Allah ka sa mana albarka a cikin sa'inmu na Madina. Allahumma barik lana fi muddina, ya Allah ka sa mana albarka a cikin muddinmu na Madina. Allahumma barik lana fi sa'ina, ya sake maimaitawa, Allah ka sa mana albarka a cikin sa'inmu na Madina. Allahumma barik lana fi muddina, Allah ka sa mana albarka a cikin muddinmu na Madina. Allahumma barik lana fi madinatina, Allah ka sa mana dai albarka a cikin madinan mu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al ma'al barakati barakataini, ya Allah duk albarka da ke cikin aljanna ka ninka ta biyu, ta zama albarka biyu. Mun fahimta ko? Allahumma wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rai nake hannunsa, inji manzo sallallahu alaihi wasallam, ma min almadinati shi'abun wala naqabun illa alaihi malakani yahrisaniha hatta taqadamu ilaiha. Wace wallahi babu wani kwari a cikin Madina ko wata hanya tsakanin duwatsu face akwai mala'iku biyu suna gadi. Suna gadin ta har ku shigo cikin garin nan, yake ce masa habbai. An sa mala'iku suna nan suna gadi. Da haka Madina mala'iku ke gadin ta. Shi yasa mutumin kirki, mutumin banza yana baya son zama Madina. Mun fahimta ko? Mutumin banza baya son zama Madina, ya yi son ya ta gari can inda ake ɓanna. Sannan kuma ana nuna mini lokaci ya yi, ko kuma ya kusa, ya kusa ne ko? Bai yi ba, ya kusa dai. To, ya kusa dai. Buhari ya ruwaya daga Muslim, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, a cikin wani hadisi dogo ya ce al-madinatu haramun ma bayna ayrin ila thawr. Madina hurmi ce, na haramta ta ba sabo ciki, daga dutsen can na hanyar Zulhulaifa, hanyar Makka, da wannan dutse da yake na wajen Uhudu. Faman hadatha fiha hadathan, duk wanda ya farar da wani laifi a ciki, aw awa muhdisan, ko ya ɓoye mai laifi a ciki, ko ya taimake shi, fa alaihi la'anatullahi, Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine masa. Wal mala'ikata, mala'iku sun tsine masa. Wan nasu ajma'in, mutane duka sun tsine masa. La yuqbalu minhu yawm al-qiyamati sarfun wala adal. Ran tashin alkiyama ba a karɓa aikin sa na nafila ko na farilla. Don haka in kana cikin Madina kai taka tsantsan, kar ka shiga shigar inna lillahi inna ilaihi raji'un. Kar ka shiga cikin la'anar mala'iku, la'ana Allah, la'anar mala'iku, la'anar dukkan mutane baki ɗaya. Ba wai kai laifi ko ka ɓoye mai laifi ma. Eh, ka ɓoye mai laifi, wani ya laifi ya kamata ya masa haddi, ka ɓoye shi. Ko kuma a saban Allah yake, kai ka ba kake ba shi abinci kana ci da shi, yana saban Allah cikin Madina. To duka wannan la'ana ta hau kanka. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. To ina ganin Tunda ana nuna mana lokaci, kun san na gaya muku abin yana da yawa. Abin nan, to ai lokaci da yayi ko? To minti 5, minti 5 ya rage. Idan haka ina ganin kila akwai tambaya ɗaya ko biyu ko? Cikin minti 5 ɗin sai mu yi ta. Domin abin yana da yawa, ba kaɗan ba ne. Madina ita ma tana da nata. Zan karanta hadisi guda ɗaya, sannan sai in kwana. An karbo hadisi daga Ibn Umar radiyallahu anhuma, yace naji manzo sallallahu alaihi wasallam cewa la yasbiru ala la'awaiha wa shiddatiha ahadun illa kuntu lahu shahidan aw shafi'an yawm al-qiyama. Babu wani mutum da zai yi haƙuri akan kuncin rayuwa na Madina, ko tsananin ciwo da ya same shi a cikin Madina, ko tsananin zafi da ke cikin Madina, kun san akwai zafi, wa shiddaha, da tsahinta da zahin Madinan nan, tsananinta, babu wani mutum ɗaya da zai haƙuri da wannan duka illa kuntu lahu shahidan, zan shahidi gare shi. Ka ji darajar zama Madina. Aw shafi'an, ko zan cece shi yawmal qiyamati, ran tashi alqiyama. Saboda haka zama Madina kan shi yana da daraja. Mun fahimta ko? Ya akwai daraja ga zama a cikin Madina. Sannan kuma in kai laifi, to mala'iku sun tsine, Allah ya tsine mashi, kuma mala'iku ma sun tsine mashi da sauran mutane. Allah subhanahu ta'ala ya shirye da mu. Sannan kuma abun bakin ciki, musulmin duniya yanzu sai kaɗan ne suka damu da darajar Makka da Madina. Ya mutane suna zuwa suna saɓon Allah a ciki, ko ba haka ba? Sannan ga wani ɗan yaro, shi ne wai mai sunan shi?
MBS.
Eh? MBS. Wani yaro wai shi MBS, ku da yi ɓannar da yake sai ya kawo cikin Makka da Madina. Ya Allah, muna tawassuli da karatunmu, yadda ka rusa Abarhata da su Amalika da duk sauran masu sabon Allah, yadda aka rusa gumakan nan guda 360 a cikin Ka'aba, shi ma Allah ka sa ya tuba ko ka rushe shi. Domin abin da yake faruwa yanzu cikin Makka da Madina abin da ya da bakin ciki ƙwarai. Kwanan nan wanda nake WhatsApp da suna turo masa wani hoto. ‘Yan mata matasa guda biyu suna sanye da jeans da t-shirt da azumin nan da ya wuce, har ga su sun zo bakin harami, bakin ƙofar shiga harami, da t-shirt da jeans, ba ɗan kwali bisa kansu. Har yanzu yana da shi cikin wayata. Sun zo, sai wani ba askar ya tare su, ya askar ya tare su, ya ce a'a, nan ba a shiga, kaman ba musulmai ba. Ya aka ce ba a shiga nan sai an rufe kai, sai wannan yan riguna duka sa sai an rufe su. Shikenan suna tare da jikunansu, ledoji ne ko menene, sai suka buɗe suka ɗauko wasu yan abayoyi, ya aka sanya ana rufe kai, abaya tana faɗuwa. Yanzu idan da ne yana yiwa ko share 60 kake kai wannan lalata. Matsawa su ne ake ce yan hizba, yan hizba na cikin Saudi Arabia, ko wane kai kai irin wannan lalata? Amma abin mamaki na ƙwarai da gaske, wai yan mata matasa da jeans da t-shirt wai suna bakin harami, ga su ga ƙofar harami fa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan abu ya bani mamaki. Wannan mutum Allah shirye da shi, in ba ya shiru Allah kai kasa kasa da shi, domin yana kawo fitina a cikin Makka. Sannan kuma ba wannan ba, yanzu duk inda kai cikin shaguna an sa mata su sai da kaya. Mata mutanen Makka, matan 'yan asalin Makka, matansu ma da 'ya'yansu suna cikin shaguna wajen sai da abayoyi, duk su ne ke sai da abayoyi. Ina ganin bayan COVID na tafi na samu wani Balarabe, na ce me ya same ku ne kuma matan ku dukkan kawo su suna sai da abin nan? Sai ya ce ai ana so su ma wai su samu hanyar dan samun kuɗi. Na ce okay, kun kasa kenan? Eh, kun kasa haƙƙin da aka ɗora, kun kasa yanzu shine kuke gaya mana? Shine kuka kawo su yanzu suke sai da mana a baya? Ya yi shiru baya da ansa. Ba wannan ba, duk hotel hotel in ka je yanzu akwai 'yan mata ciki a reception. Na ga wani abin mamaki da yake ne ban yi dai gayu ba sosai, ko yana matashi, Eh, bai yi gayu ba sosai irin wancan ƙazami. Eh, ko ba haka ba? Sai dai mamaki, mun zo wani hotel a Madina, five star hotel, za mu yi checking in a reception, ana ƙoƙarin a ba mu ɗakuna da mukullai mu biya kuɗi. Sai na ga sai yara 'yan mata 'yan ƙanana. Duk sun yi ado da ƙumba, irin adon nan da ake yi. To ado da ƙumba bai bani mamaki, dan nan muna da irin su ko? Har yayan musulmai suna yi. To amma kuma sai na ga an sa ring, ɗan ƙaramin zobe, wai an huda ƙumba ana yi mata ado. A Madina ne na fara ganin wannan. Ha inda ake shaidana to sosai gwargwadon hali na ɗan leƙa. Ina je Turai, amma ni ban ga inda yarinya ta huda, ƴar ƙaramar yarinya. Teenager for that matter. Wai ta sanya wai ne a ƙumba aka yi mata ado da wani ɗan zobe ɗan ƙarami. To wannan shine halin da ake ciki a Madina. 2019 na ce ma wasu abokaina, ku raka ni in sawo SIM card, sun riga ni zuwa Madina aikin hajji. Muka je muka samu duk 'yan mata ke sai da SIM card yanzu a cikin Madina. A cikin hotel ma duk suna nan. Wata yarinya ta kawo ɗan teburi, ita take sai da SIM card. Muka je muka ce ga SIM card ɗin muke so, ta ce wannan ba ta da shi, sai dai a je wurin ga ogansu can. Ya shi irin hoshi ta yi faɗi, kila za a samu. Muka kama hanya muka tafi. Muna tafiya, shikenan sai ta juyo da kyamara. Wai tana ce hi, wai mu ma mu ce hi. A cikin Madina. Malam, a cikin Madina ake wannan abu. Wannan duk ya faru da ni ne, ba labari ba ne. Duk labarin da na baka wannan gani na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya zama la hawla lana wala quwwata illa billah. Dan haka wannan abu ya zama musiba, sai dai mu ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magani. Wannan mutane masu su kawo shaidana a cikin ƙasar Makka. Sannan gashi gidan sinima an buɗe, gidan ƙwallo ma an buɗe, gidan caca ma. Eh, inda ake caca, eh, ga wani da shi da matarsa. Eh, shi ma na gani ne, ko da ba physically ba. Na gan shi a WhatsApp. Eh, ga shi da matarsa ana fagen caca. Ita ma tana zaune, shi ma yana zanne. Wai duk wayewa da ake Turai dole a kawo ta Makka da Madina, za ka kawo wannan wayewa? Wayewa ta kafirai. Casino inda ake caca, gashi a cikin Makka. Ga inda ake gidan rawa a Jidda. A taro kwanaki an gayyato ko last year ne ko last 2 years ne wata 'yar rawa wadda take ta shahara a duniya, an kawo ta Jidda ta yi rawa. Shi duk ɓanna, duk fasikanci yanzu yana nan yana ta so ya kawo shi cikin Makka da Madina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magani. To ina ganin lokaci yayi da rabi yayi, zan tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Lecture tana da faɗi, amma kamar yadda na faɗa, man la yudraku julluhu la yutraku kulluhu. Abin da ba iya ɗaukar shi duka a cin masa, to sai a ɗan ɗebi abin da ya sauƙaƙa ciki. Ba za a bar shi ba, domin ɗan ɗebi abin da ya sauƙaƙa ciki. Wani lokaci kila kun ga ko ziyarar Madina ba mu ba, da sauran wuraren ziyara duk wannan ba, amma ko za wurin ba ko? Shi ma Makka da Madina mun ɗan shafa ne. Insha Allah wani lokaci Allah ya sa muna da rai, za mu ɗora. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.